Shine ƙarshen manzo. To ya zami da dawon Annabi Isa da manzo Allah ya bamu labari a cikin Sahihain? Manzo Allah ya ce yanzu li Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam sako hakaman adala, wata riwaya muqsidan, zai sako duniya yana mai hukunci mai adalci. Ya sako a bayan manzon Allah. Kaga kenan kaman ka iya cewa bayan Annabi Isa ya ƙara zuwa. Malamai suka ce ba yana zuwa a matsayinsa na manzo ba ne, yana zuwa ne a matsayinsa na mai ƙara shi aikin da ya fara, Allah ya ɗauke shi, zai sako ya ƙara shi. Dawowarsa ba yana dawowa da sabuwar shari'a ba, yana dawowa ne a matsayin shi na al'ummar manzon Allah ne shi ma yanzu. Shi yasa idan ya zo yanzu ba da Bible zai yi aiki ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa yaksiru salib, zai karya cross cross, wa yaqtul khinzir, zai kashe dukkan aladu. Wanda yake nawa kenan da shari'an Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi aiki ba da shari'arsa ba. Kaga kenan shi ma ya zama al'ummar manzon Allah. Da muke cewa kuma a duk al'umman nan babu wanda ya kai Abubakar Siddiq daraja bayan manzon Allah. To kuma ga Annabi Isa zai saku, kaka za a yi? Sai malamai suka ce ana magana, in ana maganan Annabi Isa to ba a kawo kuma Abubakar anan. Mun ce Annabi Isa zai dawo a matsayin shi na al'umma ne, shi ma shi al'ummar manzon Allah ba. Da haka a babin al'umma Abubakar ne, a babin al'umma ta manzon Allah da Annabi ya rayu da su, Abubakar ya fi bayan manzon Allah sai Abubakar. Amma kuma in Annabi Isa ya sauko, to shi kuma annabi ne yanzu cikin al'ummar manzon Allah. To sai ka ce in zaka tsara hairakin, sai ka ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa in zaka sa da Annabi Isa, sai ka ce sai Annabi Isa sai Abubakar. An fahimce ni? Sannan